Assalamu alaikum.
Amma alaikum. A'a, Diya ka shirya?
Rafiya, na fito.
Kana nufin wai fita za ka kenan? Ha, ai kai ma ka san wannan maganar ba ma ta taso ba, wani irin ka fita. Jiya ka bani kuɗi, kuma sannan ka san baka zauna mun yi lissafi ba. Kuma kaga dole ya kamata ka zauna mun yi lissafi. Yanzu fitan nan ka bar shi, ka zo ka zauna tukuna mu fara lissafi.
Rafiya, ban gane ba.
Ban gane ba ka gane ba. Maganar da nake maka, kuɗin da ka bani ba zai wannan ba mu zauna mun yi lissafin sa ba. Kuma ka san dole ne sai mun zauna mun yi lissafi saboda fa abubuwan da muke yi da yanzu ba haka yake ba. Kaga dole a zauna a yi lissafi.
Rafiya, maganan nan fa ba magana ce ta cewa yau kika zo gidan nan a matsayin amarya ko wani abu makamancin haka ba. Wata da watanni ai kin san abin da nake baki. Kuɗin cefanen nan na saba ɗauko su idan an yi albashi in ɗauka in baki. Kuma yanzu wani sabon al'amari gemu a kafaɗa sai ki zo min da wani magana wani zama lissafi lissafi me za a yi?
Kaga yanzu fa idan ka je siyan abu yau, gobe idan ka koma ba haka za ka samu ba. Kuma kana maganan ka ƙara mun, nawa ka ƙara mun a kuɗi? Ni ko ka ƙara mun kuɗi, kawai abin da na sani kawai ka zauna muyi lissafi. Ni ban yarda da wani ƙarin kuɗi ko kuma menene ba, kawai zauna muyi lissafi.
Amma sanin kanki da aikin albashi nake. Rafiyatu, abin da aka saba siya a gidan nan fa kin san shi ba wani abu ba. Sannan kuma kin san cewa aikin albashi nake yi. Kuma na tabbata abin da na turo miki ke in kika duba kin san cewa na ƙara miki. Saboda na san cewa al'amura suna ƙara yin tsada. So wannan ba shi ke nufin cewar kuma sai na ɗauko wasu abubuwa na sake dumbuzowa ba, ba ni da yadda zan zo in ɗauko su na zo na bayar. Magana da ake ta an ƙara albashi an ƙara albashi fa duka fa a jarida ne fa a gidan rediyo fa. Bai fa zo hannun mu ba har yanzu. Ya kuma kike so na yi?
A to Diya, kuma ai wannan matsalar ka ne. Ƙarin albashi ba a yi ba an yi, ai wannan matsalar ka ne. Ni dai kawai abin da na sani, abin da kake bani ba zai ishe ni a wata ba. Saboda abubuwan da nake siya komai ya tashi. Ka zauna muyi lissafi dan ba zai yiwu ba gaskiya.
Rafiyatu, maganan nan yanda take haka take ba kuma za ta canja ba. Aikin albashi nake yi kuma iyakacin abin da zan iya yi kenan. Abin kuma da na baki na tabbata akwai na wancan watan bai ƙare ba kuma ba za a lallaɓa ba yanayi ya zama. Ai dole a Kin gani ko? Rafiya, a sanin kanki ne ba ni nake da iko akan kaina ba domin inda nake aiki, aiki ne na al'umma. Saboda haka lokaci yayi wannan zaman ba zan iya shi ba. Assalamu alaikum, ni na fita.
Diya, kar ka fita, ka zo mu yi lissafin nan.
A'a, ai fita wajibi.
Diya, kar ka fita, ka zo a yi lissafin kuɗin nan. Fita kai ba za ka tsaya ba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a.
Lafiya.
Kai.
Ya abubuwa?
Shigowa.
Ɗan kaka ne.
Ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Sai yanzu.
Sai yanzu. Ni na ga ma kamar an turo min da report ina hanya.
Okay.
Ah, ka ce kai ma nan kake duba.
Shi nake duba ni ma yanzu.
To in ka gama kawai sai ka mun connecting ma kawai da ka gama editing ɗinsa sai na ƙara duba sai mu zo mu abu.
Abin sai dai addu'a kawai.
Rayuwa sai haƙuri. Tana cewa sai yawan aiki ba.
Haba Alhaji. Kawai kullum sai yawan aiki amma babu wani muwalati.
Muna fama. Ka duba dai ga yadda abubuwa duk suka canja gabaki ɗaya. To babban ni abin da yake damuna, abin da yake min ciwo, ya kamata a ce misali yanda ni da kai ya zama san cewar ga abin da ake ciki. Abin da kake samu yanzu baya biyan buƙatan nan. Abubuwa sun ta'azzara. To kamata yayi waɗanda muke tare da su su riƙa yi mana uzuri. Su ma ya kamata a ce su fahimci haka. Ba wai kawai dan mu ne muke zuwa gurin fafutukar ba, wanda yake gida in dai mutum ya yarda da kai akwai aminci, ai ya kamata ya ringa maka uzuri ya san cewa eh yanayi ya canja da yanzu da da ba iri ɗaya ba ne. Amma sai ga kwata-kwata ba uzuri, kai wai kawai kai ta shafa.
Kuma yanzu babban damuwar yanzu ga ni ga ka mun san halin da ake ciki. Daga mun fito yanzu da magana ta ƙarin albashi, shi kenan sai ka ga wasu daga cikinmu ne za su koma gefe su dinga gutsuri tsoma, ƙarshe su tarwatsa abin.
Sosai kuwa, ai mutane munafukai ne. Ba su san wahalar da kansu suke ba. Irin wannan tsarin sai ka rasa ma ta ina za ka biyo abubuwa su gyaru.
Shi ne babban damuwa a matsayinmu na 'yan jarida, ma'aikatan rediyo, za mu iya fitowa mu faɗi gaskiyar abubuwan da yake faruwa. Amma daga ka fito ka yi magana akan gaskiya sai a fara kira MD, Fara kiran kaza, ana waya, ana cewa wani ma'aikacin ku kaza, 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 kaza. Kai wannan ya abin yake ne? To me to
Matsalar ownership kenan aka ce dama gidan rediyo na mutane kana da doka. Sai dai labarin da kawai aka yarje maka. Yawan yawan gidajen rediyon da ake mu'amala da su da gidan talabijin na wasu mutane ne. Wanda za ka ga cewa sai an zo an muku doka an ce ba a yarda ka taɓa kaza ba, ba ka yarda ka taɓa kaza ba. Wai da ka yi magana ta gaskiya sai a ce ka taɓa mutuncin wani. Shikenan sai ga doguwar takarda ta zo sai ka ji kira. A zo a ce kun karya ƙa'ida. To ta yaya za ka yi ka samu damar faɗin gaskiya? Shikenan sai dai a bar mutane a haka. Ga gaskiya ana gani ba dama. Sai dai waɗanda aka biya su zo su faɗi abin da suka ga dama, shikenan kawai a yi ta yi wa mutane ƙarairayi.
To Allah dai ya samu dace.
Amin. Ya zan yi, bari mu yi aikin, tunda aikin bariki tilas ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Rabi'a. Rabi'a.
A'a, Diya. Ka dawo kenan. Alamun dai baka gaji ba.
Rabi'a. Wai dan Allah da wace irin ƙwaƙwalwa kike aiki?
Wannan wace irin tambaya ce, Diya? Ban gane da wace irin ƙwaƙwalwa nake amfani a jikina ba.
Kina kallo na na dawo tilis a wargaje? Na yi ɗai-ɗai kuma ki riƙa magana wai ban gaji ba, ba alamun gajiya yanzu a tare da ni. Ke hankalinki baya iya gane miki, baya bambance miki tsakanin gajiya da kuzari.
A'a, ai ni saboda ban ga alamun gajiyan ba shi yasa na ce baka gaji ba. Inda na ga alamun gajiya ai zan ce ka gaji.
Lafiya?
Abu fa nake gani a waya.
Rafiya, a gaskiya wannan rashin adalcin naki yayi yawa. Wato in dawo gidanki ba ni da mutuncin da zaki kalle ni, waya ki ce kawai take saka ki nishaɗi, ni da kin wo kin kalle ni gum sai ki haɗe rai. Ni wato kin ga dodo, amma waya ki ita ce kawai take saka ki nishaɗi a cikin gidana.
A'a, Diya, kai ma fa ka fa sani. Ka fa sani yanzu idan mutum ya riƙe wayan shi ya fi nishaɗi. To wani nishaɗi ka gani shikenan, in dai wannan waya ce gashi nan na ajiye shikenan, kowa ya zaman shi.
Wato shine kaɗai abin da yake uzuri ko a wurinki. In je in dawo. In shigo gidana. Na tafi fafutukar yawon neman abin da zaki ci ki sha ki ƙoshi ki samu nutsuwa. Amma ba ki da tunanin ko ruwa ki bani in sha balantana ki kama abinci.
Au, wai kana buƙatar ruwa da abinci da amma? To ai sai ka yi min bayani kai ma Diya, ba haka ake ba. Bari in kawo ma.
Kenan komai sai na ambata da bakina? Sannan za a bani a gidana? Ai, komai sai na faɗa?
A sai a ɗaki.
Tsaya, wannan sai daga ɗaki.
Wani yarinya komai aljanu na ɗauko ne in ba a mai almutsutsai ba? Iskanci ne wannan, abinci na a jikin ƙafata ma za a je min shi. Ni da gidana? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ce wallahi abin da ya kamata insha Allah. Allah ya mana jagora. Allah ya. Assalamu alaikum.
Ba waya kake ba ne
Rafi'a, da Allah ki ɗan tashi, ina son zan yi wata magana da ke muhimmiya.
Ina jin ka.
Rafi'a, ba za ki iya tashi ki zauna kina gani na ina ganin ki muna tattaunawa ba sai daga kwance.
Gaskiya kana da neman rigima wallahi diya. Mene wai sai na tashi na zauna? Ina nan ina jin ka.
Rafi'a, dan Allah, dan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wai mene miki ne al'amura suka zama haka?
Sallallahu
Magana ta gaskiya, ba na jin daɗin yadda rayuwar zaman gidan nan namu take kasancewa tsakanina da ni da ke. Ta yaya zan je in auro kyakkyawar matar da nake so kuma a ce rayuwar mu ta riƙa zama a haka? Ita fa harka ta zamantakewar aure magana ce ta 50-50, cuɗanni in cuɗe ka. Ni kuma duk iya ƙoƙarin da zan yi akan na ga na sauke nauyin da yake kaina da ya dangance ki, na san ina yi. Amma magana ta gaskiya, ke da kanki kin san cewa ba na samun haƙoƙina daga gare ki. Mawadda da rahama da ake magana ta maganar aure ba na samun ta a cikin gidana. Ba wata soyayya, babu tausayawa, balantana an kai ga samun walwala a zamantakewa ta da ni da ke. Ba zan miki rashin adalci ba. A karon farko, satin farko da ɗan watanni farko-farko na sani ina samun walwala. Amma yanzu me ya kawo haka? Na gani ɗin ne dai. Da kina appreciating abin da nake, amma yanzu kwata-kwata sai na ga kamar ma in na dawo gidan kamar ma kin fi ƙunci da damuwa. Allah Allah ma kike na fita. Me ya zafi haka? Me matsala ta? Ya kamata ki gaya min mu gyara matsalar nan dan Allah da Annabi. Na fi son gidana ya daɗi. Ni ma in riƙa samun nutsuwa. Amma ta yaya zan je in sha baƙar azaba? Na fara tunane-tunanen shin har kenan na fi samun walwala idan ina gurin abokanaina ko abokanan sana'a? Ya matar da kake so ka aura ka ta gidanka a ce ita ce wadda idan ka tunkaro gida zaka to zaka ji gabanka yana faɗuwa. Ya kamata a ce kowa ya ɓata min rai idan na taho gida. Shi ne nake da nutsuwa da kwanciyar hankalin cewar eh zan samu za a wanke min dauɗar damuwar da take damuna a cikin raina. Amma da an ganni a sha kunu, kowa yana son ganina sai matata ita ce bata buƙatar ganina. Rafi'a, me matsalar ne dan Allah mu gyara ta dan Allah.
Diya, kai ma fa kamar yadda ka ce lokacin da aka kawo ni, satin da aka kawo ni kana samun farin ciki. Kai ma abin da kake min a wannan lokacin ba shi kake min a wannan lokacin ba yanzu. Ɗan shawarma ɗin nan da mazaje za ka ga suna shigo da matansu shi gida, shawarma ba ka kawo min. Ɗan pizza ɗin nan ba ka kawo min. Ɗan burger ɗin nan ba ka kawo min. Balantana a zo kan kaza in da ɗan drinks ba za ka zo min da shi gidan nan ba. To ta yaya kake sa ran cewa idan ka shigo gidanka za ka zo ka samu farin ciki a wajena? Kai ma ka san haka ba zai taɓa yiwuwa ba. Kawai dai ina yin iya ƙoƙari na, iya abin da zan iya yi maka. Yanda kake yi min haka nake yi maka. To da Allah a bar kawai abin haka, mu zauna mu ci gaba da zaman mu a haka. Hakan da muke zaman mu yayi. Ba sai an zauna ana wani wai me da me nan ba, da Allah kawai a bar shi.
Haba Rafi'atu, bai kamata ki yi wannan magana ba. A baya haka ake yi? Al'amura sun canja, ke ba za ki karɓi yanayi ba? Albashi fa ake biya na. Kuma ban ɓoye miki komai ba. Idan aka yi albashin nan, idan na cire kuɗin da nake baki na yin cefanen wata guda, abin fa da yake rage a hannuna bai huce abin da nake hawa mota na tafi ofis in je in dawo ba. Gurin aiki kawai nake zuwa, shine kawai kuɗin da suka rage min a hannuna. In ina da wani extra abu da zan samu zan bayar. Kuma ki tuna ki gani, a siyayya siyayya da nake miki, nakan siyo abin da za a ɗan samu ko ya dai yanayi ya ɗan canja, a ɗan samu ɗanɗano. Shi yasa in na tashi siyo magi nakan siyo miki mai ɗanɗanon kifi, mai ɗanɗanon kaza, da mai ɗanɗanon albasa, da mai ɗanɗanon irin.
Ka ga dakata dan Allah dakata. Diya kake diya ko mai gida, dan Allah dakata. Wani irin mai ɗanɗano? Me yasa shi kazan ba za a siyo shi a kawo shi a yi miya ba? Me yasa naman ba za a kawo shi a yi miya ba? Me yasa shi ma kifin ba za a kawo shi a miya ba sai a dinga siyo min magi mai ɗanɗano? Ni ba na kaga dan Allah dan Annabi mu bar wannan magana, mu bar wannan magana.
To amma na ga da na kawo miki ɗanɗanon akuya.
Ba na so, mu bar wannan magana. Ka tashi ka je mana diya, raina yana ɓaci wallahi, tashi. Ka tashi mana diya, dan Allah ka koma ciki. Kaga haƙurin ma ba, kar ka ƙara bani haƙuri, bana so, riƙe haƙurinka zai maka amfani a wani waje, ni bana buƙatan haƙurinka.
Sai kin shigo.
Umma wallahi lafiya ƙalau Umma, ya gidan? Wallahi lafiyan shi ƙalau sai godiyan Ubangiji. Eh, lafiya ƙalau Umma, alhamdulillah. Eh Umma, ina jin ki. Umma kenan. Mazan yanzu ne zaka lallaɓa su? Ai wallahi mazan nan yanzu idan ka ce zaka lallaɓa su sai su rena ka. Namijin yanzu ma ka tashi ka tsaya wa kanka, wani Allahn ka cika balantana kuma ka lallaɓa su. To mazan yanzu nan ai yanda suke kawai Umma, duk yanda namiji ya zo maka da shi kai ma ka bi su a haka. Wannan haƙurin fa ku kuka iya shi da, amma gaskiya haƙurin nan yanzu Umma ki ce mutum ya yi. Gaskiya sai ya cuci kanshi saboda mazan nan ba sa ganewa kana haƙuri ko kuma ba ka yi, ba sa ganewa kawai gwanda ka dinga musu wannan ɗin nan Umma.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli.
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Kai Umma, dan Allah dan Annabi. Wai sai ki dinga cewa goyon namiji, wai har yanzu kin kasa yafewa baba, haba dan Allah dan Annabi. Umma dai dan Allah ni dai dan Allah ki yafewa baba, ki daina wannan abun, haba dan Allah Umma, bana jin daɗin abun da yake faruwa a tsakaninku fa. Abu shekara da shekaru an kasa yin haƙuri Umma. Shi kenan insha Allah. Kawai a dinga cewa baba baba. Ta miji maza. Ai yanda ka zo min haka zan bi ka da shi, babu wani zancen haƙuri. Je in ci gaba da bacci.
Na ga ka kasa shigar da abin yadda ya kamata. Lafiya dai?
Sani, gaskiya lafiya za a ce ba lafiya.
To.
Duk lokacin da mai gida aka ce gidansa babu saiti, to komai nasa dagulewa yake. A baya ban san haka ba, ina ji ana faɗa, amma yanzu da abin ya zo kaina gaba ɗaya kawai ga nan ne dai ina tafa ina tunani. Ko da ka ji jiya ina ta maka magana cewa ba a mana uzuri ba a waye, magana nake ta gidana gaskiya.
To na ga dai lafiya ƙalau muka je aka aure ta, ba wani abu da yake faruwa.
To ai ka dai gani da kai muka je neman auren yarinyar nan. Har aka kai ga maganar tarewa da sauransu, mu ba mu san cewa da wata matsala ba. Amma yanzu kwata-kwata ni ji nake hakan ba Rabi'a bace. Al'amura sun zama wasu iri, yarinyar nan kwata-kwata na kasa gane ta. Ba ni da wani mutunci yanzu a idonta, ta raina ni, sannan irin ba ta da wani abu sai ba ni ba ni, ta yi wannan ta yi wancan, ladabi biyayya duk da ake da buƙata ta mata ta miji duk ta gama.
Ba wani abu da kai mata wanda kai noticing ko wani abu makamancin haka?
To me zan mata Sani? Kai ka sani daga sanda na fara neman aurenta zuwa lokacin da na aure ta ba wani abu da na mata ƙarya ko kuma wani hali na da na ɓoye.
Yau ko ina da rai ko ba ni da rai kai shaida ne. Ka san waye ni. Ka san me zan yi da me zan yi ba zan yi shi ba.
Wato abin da yake faruwa, wasu matan yayin da ka je auren su sai su ɓoye maka kalarsu. Sai sanda ka aure su kuma za su fito maka da asalin kalar su su wane. Wasu kuma ana samun ziga ne daga mugayen ƙawaye wanda suka ga tana zaune lafiya a gidanta da sauransu, sai su ta tunzura ta yadda sai sun hargiza mata gidanta. Ka gani yanzu irin wannan matsalolin duk ban san su ba. Idan na zo wani abun ma na ba da kuɗi za a siyo, za ta ce a'a, ajiye kuɗin nan, ba ka san ya watan nan zai ƙare ba.
Amma ka more kai.
Idan ko na je na yo siyayya ma wani lokacin za ta ce me yasa ka siyo kaza ka siyo, ai da ka haƙura ka tattala kuɗin nan, aikin wata kake yi, mu ga yadda abin zai kasance.
Ikon Allah. Kai ka more. So gaskiya ni ma ban sani ba ko hakan, dan har sai da na fara tunanin yarinyar nan anya ba aljanu gare ta ba. Gaba ɗaya da na shiga gida yarinyar nan kallo ma ban ishe ta ba. Abubuwa wasu iri kala kala. Gaba ɗaya ta hargitsa min lissafi. Kai irin wannan yanzu misali da na zo alƙali ai matsala za a samu. Yanzu yadda take fusata ni na fito aka kama hukunci ai kaga za a samu mishkila. Sai dai riƙa yanke mutane hukunci ɗanyen kai ana samun damuwa.
Kai ko ana cikin abin alheri dole ka kawo abin dariya.
To ai gaskiya ne.
To kaga gwara da Allah ya sa a nan ma ɓangaren edita aka ajiye ka ba reporter ba, ai da an sha abubuwa kuwa.
Gaskiya dai kam da an samu matsala. Idan na je ɗaukar rahoto na ga irin wannan kisa-kisan irin na mata ga yanke musu hukunci zan yi da ka saboda gidana kawai zan kalla. Allah dai ya kyauta, Allah ya mana baki.
To Allah ka samu dace.
Amin. Amin.
Assalamu alaikum. Diya. Waya kake? Diya sannu. Waya kake yi ne? Na kana waya ne muryanka yana buƙatan ya ɗan warware shine na ce bari in kawo maka lemo mai sanyi ka samu ka sha.
Wai baƙi kika yi ne? Na ga ban gansu ba. Da bari kika yi sai sun zo kiya zuba musu kuma abu ya huce kafin su shigo ciki, ni ban ga ina kika ajiye mutane ba.
Haba diya, wani irin baƙi kai fa na kawo ka sha fa. Yanzu mutane suka shigo ai sai su yi tunanin wani abun ne. Ga shi nan.
Wai ni?
Ka ansa mana diya, kai na kawo wa.
Wai ni ɗin dai?
Eh mana diya, ka sha.
Allahu akbar. Ikon jalla rabbana. Allah alhakimu.
Haba.
To ko ƙiyamun lailin da nace jiya da daddare ta karɓu? Kuma da ɗarinsa.
Yawwa diya, ka tuna ƙawata da na faɗa maka za ta yi aure? Za a yi bikinta? Dama bikin Allah ya kai mu watan da za mu shiga ne. In Allah ya yarda. To,
Watan da za mu shiga fa nan gaba, nan da wata ɗaya kenan.
eh farkon wata ba?
Eh.
Eh yawwa. Ka san dama idan za a yi biki haka ana buɗe group, aka buɗe group za ka ga an sassaka irin mutane, ana saka duk irin abubuwan da za a yi na bikin. To shi ne fa aka saka ankon da za a yi kala biyu ne, atamfa ne da lace. To shi ne sai na ce tunda na san yanayin da ake cikin nan kuma kana min iya gwargwadon iyawanka, kana min ƙoƙari na san kana yi min.
Na'am, na'am,
Na gode sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi abin da kake yi min ma. To shi ne na ce in ya so bana son ɗora maka nauyi da yawa.
na'am.
Lace ne dama da atamfa. Atamfan 15,000 ne kuɗinsa, lace kuma 47,000. Sai na ce kawai in ya so ko iya lace ɗin ne ka yi min ba sai an wannan an haɗa da atamfan ba saboda kar abin yayi yawa.
Ah, ungo, na sha. Ah, ga lemon ki na sha.
Ban gane ga lemona ka sha ba.
Eh, ah. To na sha lemon da bai fi naira 250 ba an fara min lissafin 47,000. To in na gama ƙwalƙwale shi, ai ban san kuma nawa za ki ƙara gaya min ba. Ai ni dama tun da na ga kina ƙasa ƙasa da murya irin abin da ake ta gaya muku mata idan mijinku ya ɗaga murya ku yi ƙasa da ita. Na ganki kin zauna a ƙasa aka ce in mazajen ku suna haka ku zauna a ƙasa daga ƙasa. Ai biyayya na gane ta wannan ladabin da biyayya. Ni na san akwai abin da zai biyo baya shi ne aka kawo min lemo na kurɓa. To gaba ɗaya ni yanzu na ma daina jin sanyin lemon, na daina jin zaƙin sa. Gwara ki sha kayan ki.
Ba zan iya ba, magana ta gaskiya kenan. 47,000? Haba Rafi'a, nawa ne albashina da zan iya miki anko? Mun yi da ke kan na aure ki zan riƙa miki anko, ke gaba ɗaya ba kya gane yanayi ga halin da ake ciki, kuma ki riƙa zaburo min da wasu maganganu na abin da ya shafi wani anko da sauran wasu abubuwa, ta yaya? Ha.
Yanzu kaga kawai tsaya don Allah, tsaya malam, tsaya. Ka fito kai tsaye ka faɗa min abin da kake nufi. Ka daina min wannan nuƙu-nuƙu kana wani kwana-kwana ɗin nan, ni fito kawai kai tsaye ka faɗa min abin da kake nufi, ban gane me kake nufi ba yanzu.
Mhm, gaskiya mana. Kin ga muryar ki ta zahiri yanzu ta bayyana. Ni na san wannan ƙasa ƙasa da muryan ba da ni ba ne, ba ni ba ne. Gashi yanzu na tabbatar da ke ta gaskiya. Gashi kina yi da bayanai suka fito. To wannan ita ce, ba ɗaki na shiga ba, a nan nake, ba zan iya ba. Gaskiya ta nake faɗa, ni ban iya ƙarya ba. Ba ni da ikon da zan ringa miki anko. Babu shi a cikin layina, ba ni da iko. Albashi na ni na san nawa ne, wai ca nake Rabi'atu, in aka mun alert ɗin nan ke nake nuna kin san nawa nake ɗauka, ina kuma zan samu miki kuɗin da zan baki je ki wani anko kuma na daban. Fi sabilillahi.
Gaskiya mai gida baka da godiyan Ubangiji, wallahi baka da godiyan Allah. Duk ba gashi nan matan abokanan naka ba, abokanan naka finka suka yi albashi ɗaya kuke ɗauka, amma ka ga yadda matan su suke sa sutura masu tsada a jikinsu. Abin 47,000 ne ba za ka iya yi min ba. Gaskiya baka da godiyan Ubangiji, ba wai baka da shi ba ne, kawai godiyan Allah ne baka da shi. Su finka godiyan Allah suka yi kenan da yake suke ɗinka matansu abin da suke so suke sakawa. In baka ɗinka min ba gidanmu zan je in ce a ɗinka min kaya ko kuma me kake nufi? Naga kayan da ran sa a wuyanka yake, ba wai gidanmu zan je a dinga ɗinka min kaya ba. Wannan kayayyakin ma ai duk dama daga gidanmu na zo da shi, ba kai ka ɗinka min ba, shi yasa nake sa sutura mai kyau a jikina. Gashi nan kullum kai sai ƙiba kake ajiye tumbi.
Ai gumi na nake ci, ko manta kika yi na fa yi lefe. Kuma wannan kayan na jikinki na ɗaya daga cikin wanda kika fi yaba a lefe. Na yarda gaskiya ne, can na kai sai kika taho da shi. An dai manta ne, a tuna.
A dinga godiyan Ubangiji, a daina mammaƙo wallahi, a daina mammaƙo.
Kin ga, shanye lemon ki kada i huce, ni fita zan yi.
Ai ko baka faɗa ba dama lemona ne, ko baka faɗa ba zan ɗauka in sha. Ai ko baka faɗa ba ma dole zan sha tunda nawa ne ba naka ba.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ka shigo kenan.
Sani yau na ni ban fita ba dama.
Ai ya kai.
Sai na ɗan haɗa ayyukan nan saboda gwara zaman nan ɗin.
Eh.
Gwara ne overtime na gama aiki na da in koma gidan da na je gidan ma dai ba daɗi gare shi ba.
Wallahi MD ne ni ma ya kira ni. Na ta wani abu ne ma da ni sai ban wannan takarda ya ce in kama.
Sani. Transfer of service ba.
Transfer of service?
Gashi.
Kuma na kaman Kaduna.
Kaduna haka kurin wai an canja min gurin aiki zuwa Kaduna? Wani irin abu ne wannan? Shikenan kana zaune ƙarƙashin wani kawai kai ka shiga uku. Sai ka ce ba mutum ba? Kamar mai kiwon dabba. Ni ban zo a rago ban zo a sa ba. Ba raƙumi ba bare a jani da akala. Tsakani da Allah kawai sai ina zaman zamana. Sai zo a ce kawai an ɗauke ni an maida ni Kaduna, kuma magana ake fa wai. Na yi reporting fa ranar Monday ake magana fa. Ran Monday zan tafi in je in fara aiki.
Wannan wani irin lamari ne haka? Wai me suka mai da mutane ne?
Haba malam. Me ake nufi da ni ne, laifi na yi? Za mun haka?
Da iyalinka da komai? Wannan wani irin abu ne haka?
Gaskiya ina kasa gane irin wannan lamarin. Sani. Ina fama da kaina. Ƙoƙarin da nake in tattala gidana, gida ya zo ya saitu. Yanzu an zo an tattago min wannan abu. Kwana 2 kawai ya rage min. Haka zan ɗauki matata in yi nan in yi nan in yi can in yi can. Takamarsu kawai za su ɗan bani abin da zan yi guzuri da shi. Shikenan.
To in za su baka wani abin da za ka yi guzuri da shi, isa ka zai yi?
Kana maganan fa Monday fa.
Monday gashi.
Kwana 2 da iyalinka da kuma ya za ka yi ka ɗauki iyalinka ne a nan za ka bar su, ya za ka yi ba ruwansu da wannan gurin zama da kai ba wanda ka to ya za ka yi in ka je can?
Duk Kaduna ban san kowa ba in ban da Malam Wani. Akwai wani mutum da na sani, Malam Wani. Yanzu kawai sai dai shi zan ɗan nema in ce ya nemo inda za mu sauka. Tunda dai ka san ba zan iya tafiya wannan mata ba. Zama na haka ba zai yiwu ba.
To yanzu in an neman maka a kwana 2 kana ga za a iya samu, sai dai kawai ka je ka yi duk inda aka samu ka je ka tsuguna kafin ka nutsu ka samu gurin nema.
Gaskiya Allah kai mana sutura. Da ina da wani abun ba wannan aikin ba ai da na haƙura. Amma kawai saboda ba a maida ni a mutum ba. Kawai ina zaman zamana kawai a zo a ce da ni jibi jibin nan. Kuma inda abun na gaske ne ya kamata a ce ina da notice tsawon lokaci. Kuma ina da iyali an sani.
Sai.
A turo min mail mana tuntuni in shirya kawai sai yanzu kawai dai akwai wani abun da ake nufi. Amma ba komai.
Duba nan ka gani menene soyayya ce, kaiya ni ma ki gani soyayya ce. Taɓa nan ka ji wai menene soyayya ce. Soyayya ce.
Assalamu
Amma alaikum salam. Biya. Welcome. Kai ne, na ce kai ne idan gani. Ina jin daɗi, na samu muradin raina. Yana kishi na ni dai.
Rafiya,
Jiya.
wannan waƙar da kike da wa kike?
Wane baituka kenan?
Wannan baitukan da kike zazzagawa wa kike gaya?
Au, wai waƙan da nake yi? Da wa fa nake waƙa ce fa kawai wannan ina danna waya ina waƙa. Kawai waƙa nake yi.
Yanzu Rafi'atu ina matsayin mijinki. Na fita na je na dawo. Ki kalli fuskata ma ki ga a wane yanayi nake ciki. Balantana ki san saƙon da zuciyata take ɗauke da shi. Ba ruwanki. Kwata-kwata kina ta waƙe-waƙenki.
Au, yi haƙuri wallahi manta na yi ban kalli fuskanka ba. To ai gashi na kalli fuskan naka yanda dai ka fita ka dawo da ita. Babu abin da ta samu fuskan, me ya faru?
Eh, dole ba za ki ga canji a fuskata ba. Saboda dama kin saba kafin na fita sai kin guma min. Yanzu na je an kuma guma min na dawo. Kin ga fuskata ba za ta zama da bambanci ba. Yanda kika ganta kafin na fita irin ta za ki sake gani bayan na dawo.
Me kuma wani an guma maka an guma maka, me wani gumawa?
Raina a ɓace yake.
Inna lillahi. Ɓacin rai kuma mai gida, Audiya. Me ya ɓata maka rai, wa ya mutu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Menene ya faru faɗa min?
Wato har kullum ƴanci ya fi komai daɗi. A ce kana rayuwa a kan ƙafafuwanka ya fi maka kwanciyar hankali. In aka ce yau ƙarƙashin wani kake to ka shiga uku baka da sauran zaman lafiya. Yanda duk aka ga dama haka za a cakuɗa ka. Kawai ina zaman zamana ina aiki na cikin nutsuwa da kwanciyar hankali ba tare da tunanin wani abu ba. Na gama saita komai a inda nake ina harin yanda al'amura za su kawo min ci gaba. Wai kawai rana tsaka yanzu an canja min gurin aiki kuma wai ran Litinin ake so zan fara zuwa. Zan bar gari.
Amma kai inna lillahi, amma gaskiya baka min adalci ba, baka kyauta min ba. Wannan wani irin abu ne haka ka sa zuciya na ya tsinke? Yanzu dan an maka canjin wurin aiki kawai shi naka shigo ka ce min wani ranka a ɓace yake? To me a ciki dan an canza ma wurin aiki? Dama ita ce dai sana'ar da ka iya guda ɗayan nan dai baka da wata sana'a ita ce dai. To me a ciki? Sai ka tattara ka koma inda aka mai da kai. Zaka zo ka ce wani ranka a ɓace yake sai ka ce wani abun akan.
Ke baki da asara wato kawai ni ta shafa. Ana maganar zan ɗau ƙafa in tafi Kaduna in koma da aiki kawai ba wani notice mai tsawo kawai an ga dama kawai an maida ni can ba yanda zan yi kawai shikenan. Ban shirya ba na shirya kawai shikenan kawai in tafi ba wani abu.
A'a, to eh mana duk inda aka tura ka je, dama haka ne ai. Aikin gwamnati kake duk inda aka tunkuɗa ka nan zaka je, to ka koma inda suka wannan ɗinka. Tattara ka samu ka tafi.
Shehu Attalili Attagazuti ya yi gaskiya.
Wa?
Shehu Attalili Attagazuti.
Haba.
A cikin littafinsa na Murabba'ul Busbus duk ya faɗi wannan abin naku.
Ayya, sannu.
Rabi'a, ina so maganar nan mu yi tsari mai kyau. Tunda kin ga dai ba makawa, magana ake ta gobe gobe insha Allah. Tafiyan nan sai na yi ta, ko ina so ko ba na so. Tunda sha'ani ne na aiki. Kuma alhamdulillahi sun ɗan turo min da abin da za a yi guzurin tafiya. Misali abin da ya shafi mota dai da ɗan sauran abin da ba a rasa ba. To shi ne nake ganin tunda inda za mu je ba mu san shi ba. Kuma ba lallai a samu wani irin wadataccen guri da sauransu ba, kuma ba mu san yadda rayuwar can garin take ba. Saboda haka a yi tunanin 'yan abubuwan da za a ɗan tsitstsinta wanda suke dai na wajibi, ba dole sai komai da komai ba. Kafin mu ga abin da hali zai yi. To gwara a fara haɗawa da wuri. Ke kin fi ni sanin irin abubuwan da mutum zai buƙata waɗanda suke na wajibi na kullum da kullum. Sai a yi lissafin irin daga safe da mutum ya tashi meye abin da yake na wajibi wanda ba za a iya samun sa a can ba kuma ana da shi a nan gurin. Saboda kin ga in aka ce za a ɗibi kaya da yawa, kuɗin motar ma zai zamanto da bambanci. Sannan kuma dole sai ka yi ta neman gurin ajiye su a can. Kana ta kaiwa kana komowa.
To wai kai in banda abinka mai gida, ni ko menene zai ɗauke ni in tafi wani Kaduna? Menene zai kai ni wani Kaduna? Ni ko ina zaman zamana in ɗauki wani ƙafa in tafi Kaduna, me zan je yi a Kaduna?
Rafi'a, kamar baki fahimci abin nan ba fa. Magana fa ake ta an mun fa canjin aiki fa. Aiki na fa kin san tun daga Litinin ne har zuwa ranar Juma'a. Saboda haka kwanakin nan 5 dukkansu ina gurin aiki. Abin da kawai ya rage min kwana 2. Don haka wani irin magana an ɗauke ke ni aka ɗauka aiki, ki kuma matata bace? Zan tafi ne ni kaɗai? Kin ga dole tare da ke za mu zo mu tafi. Ai komawa za a yi can ne fa ba a san fa ranar dawowa ba fa.
Kai ma fa cewa kai an maida kai aiki Kaduna, ba an maida mu aiki Kaduna ba. To ni in banda karambani ya za in je ka wani Kaduna? Aiki fa aka maida kai, ba aiki aka maida mu ba. Ni babu abin da zai kai ni Kaduna. Babu abin da zai kai ni Kaduna, ina nan ka tattara ka je gurin aikinka. Allah ya taimaka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya tsare ka.
Rafi'a, kwana 5 fa zan ringa yi. Yanzu tsakanin da Allah shikenan na kwana 5 in riƙa sagarabtu daga Kaduna zuwa Kano a wannan tsadar man, motar nawa zan hau, nawa ne albashin? Ai na cinye su gaba ɗaya kenan a kuɗin mota gaba ɗaya ma bani da yanda zan yi. Sai fa na zo kenan sau 4 zuwa da komawa zuwa da komawa. In muna can ba shikenan mun huta hankalin mu kwance.
Kaga in dai batun ka dinga zuwa duk weekend ne ka huta, ba sai ka zo ba. Ni ma ba zan so ka dinga wannan wahalan ba, kana ɗawainiya ka je ka dawo kamar mai Safa da Marwa. A'a, ka bari. Kawai dai abin da nake so ka yi canza. Kuɗin da kake tura min duk wata kar ka canza shi. Wai saboda ka ɗauka ƙafa ka tafi ka ce wai saboda ba cin abincin ka za ka rage min kuɗi. A'a, kar mu yi haka da kai. Kawai in dinga ganin alert ɗina duk wata. Don wannan raman da na yi ƙashin wuya na ni ma na samu na cike. Kamar yadda kai ma ka ɗan cicciko ɗin da ana samu na cike. Kawai in ka je ka wannan ba sai kana wahalar da kanka kana dawowa ba, ka zauna. In ya so ko irin ƙarshen shekara ne sai ka dinga zuwa, ba sai ka zo duk weekend ba. Allah dai ya taimaka.
Ke? Wai kuwa Rafi'a kina so na kuwa? Ki riƙa maganar in tafi har ƙarshen shekara. Aikin nan na fa lokacin ritaya ta fa bai ba fa. Balantana ki riƙa tunanin na kusa gamawa fa. Da sauran shekaru fa masu yawa fa. Kuma aikin fa da nake kenan. Yaushe har na gama abin da nake in aje mata in tafi, na gama rayuwar ƙolanta, kuma yanzu gurin aiki sai in je in zauna ni kaɗai bani da kowa, sai ƙarshen shekara zan riƙa zuwa ina ganin matata.
Haba diya, ban gane ina son ka ba. To yanzu idan bana son ka ta yaya za a yi na ce maka ba sai kana zuwa min duk weekend ba, in barka sai ƙarshen shekara? Ai son da nake maka ne yasa na ce ka dinga bari kawai sai ƙarshen shekara ka dinga zuwa, ba weekend ba. In bana son ka ai zan dinga barin kana Safa da Marwa duk weekend ɗin. Saboda bana so ka wahala ne. Ka zo wannan ɗan ƙiban da kai da tumbin da ka ajiye nan ka zo ka zazzage. To shine kawai ka bari in ya so duk ƙarshen shekara ka dinga zuwa, amma dan Allah kar alert ɗina ya canza ka zo. Kaga bacci nake ji. Allah in ka tashi ka ɗan wannan ƙara min fanka.
Salamu alaikum.
Malam wane, barka da yauwa eh. To ba damuwa, na yi uzuri, ai na san ku masu jama'a ne. In aka ce mutum dillali ne dama ai kuma kai dama na jama'a ne, kowa zai ta neman ka. To afuwan do Allah, game da maganar da muka yi da kai ne dama, an ɗan samu akasi, ba wai na fasa ba. Kaga ai da gida na ce a nema min. To kuma ita matar tawa da za mu taho tare da ita ta ce ita ba za ta zo ba. Na yi na yi da ita gaskiya ta ƙi yadda. To kaga tunda ni abin ya zama dole ba yanda zan yi. To saboda sha'ani na abu, to shine nace da Allah ni na haƙura da kama gidan, a neman min shago kawai. Eh tunda eh a'a ba haka ba ne malam wane. Ba ni da kowa a garin nan fa, ka san in ba kai ɗin ba dai. To ai ba wai fasa aka yi gabaki ɗaya ba. Eh, a yi haƙuri sai a ba wani. Ni dai a neman min dai shago inda dai zan ɗan laɓe dai, amma a taimaka a samo min mai banɗaki. To shikenan, ba ko ai goben zan to in Allah ya yarda, in na zo sai a san yadda za a yi. To a yi haƙuri, zan zo gobe insha Allah, da na zo sai mu yi abin da ya kamata. Kar ka damu, in dai gurasa ce ka tara ka samu zan taho ma da ita in Allah ya yarda. Mutum ya zo daga Kano bai kama gurasa ba kuma ai to shikenan ba damuwa. Duk abin da aka ci karo da shi insha Allah za a haɗu da shi. To na gode. To na gode ƙwarai. To assalamu alaikum. Sani, ka ga dai wani ikon Allah. Tunda na iya yi na. Yarinyar nan dai ta ce ba za ta bi ni ba. Ta ƙi ƙasa ƙasa. To sai dai in tafi ni kaɗai. In tsakani da Allah a matsayina na magidanci. In ɗau ƙafa in tafi gari bani da mata. Aƙalla in kwana 5. Ai ka ga akwai mishkila ai. Duk da dai a nan ɗin ma sai muyi wata yarinyar nan ba ruwanta da ni. Amma dai aƙalla ina dai jin motsin cewa akwai mutum a kusa da ni kuma ina da mata, ina sa rai kuma wataƙila al'amura za su iya daidaituwa. To amma ya zan yi?
Wannan anya tana son ka kuwa?
Ita yanzu fa magana ma da muke ma. Ita cewa ta yau idan ma na ga kwana 5 ɗin ya min abubuwa na bari ƙarshen wata na riƙa zuwa. Kai daga ƙarshe ma cewa ta yi in ma zan riƙa bari sai ƙarshen shekara ina zuwa, ita kawai ba matsala.
Watan wannan yana nufin kenan ita kwata-kwata ba ma a gaban ta kake ba kenan.
Kwata ba ta damu da ni ba. Ni har na fara zargin kaina ya nake ni ne. Me yasa hakan take faruwa da ni? Da har kana tare da mata ta riƙa tunanin ita kwata-kwata ma da kai da babu ma duk ɗaya, har ma gwara ma babu. So da a fahimta ta ma ta ma fi walwala a lokacin ma da nake ma ba ma na gidan. Amma na dawo gidan ma sai in ga kawai kwata-kwata yanayin ta ma ya canja.
Wani hanzari ba gudu ba. Ni wannan gani nake kamar wata dama ce ma da ta zo maka da idan ka koma Kaduna za ka nemi wata matar kawai ka aura a can.
Bawan Allah, ina wannan yanayin yanzu in ce zan kuma tattago wata mata, ai ka ga kuma garari sai ya daɗe mun. Ai sai kuma aiki da hau mun ka ana wannan dumbule dumbulen albashin. A ina wannan magana ai ina ba dai ta yi ba. Fata na dai Allah ya daidaita mu dai mu samu ko za ta bi ni daga baya. Amma dai aure yanzu kuma ina ai yayi yawa.
Za ka iya samun farin ciki a wajen wata matar.
Sani, ai wannan abin ba zan iya ba gaskiya.
Allah da ya kyauta. Lamarruka irin wannan suna faruwa gaskiya, kawai tsabar nata ra'ayin ne haka. Wani sabon shakiyanci ne irin na mata, ita kuma nata ya zo a haka. Ci gaba da haƙuri, jarabawa ce.
Allah ka iya mana. Bari in harama tunda ka ga dai na fi son in je ido na ganin ido, tunda gobe ka ga zan kama aiki.
Yanzu ka ga za ka tashi ka tafi, ban san wa za a kawo min gurin zaman nan ba.
Muna tare ai tunda dai ka ga misali ka ɗan turo muku da report. Kuma kana turo min ya za a yi, ni so nake in tafi saboda ka ga gobe zan yi report.
Haka ne. To Allah ya kiyaye.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin ya rabbal alamin.
Ba damuwa, ba damuwa. Allah ya iya mana, Allah sa hakan shi ne mafi alkhairi.
To.
Hajiya, ina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla, ya gida?
Alhamdulillah.
Na ce kwana biyu Hajiya za ta ji ni shiru.
Ai al'amarin ne sai a hankali.
Eh, wallahi ai magana sai a hankali Hajiya, ai ku da ba ku santa ba. Ai ku da babu ta yi muku ƙaura, ai mu muke ji a jikinmu.
Kai dai kawai Aisha ne.
To, alhamdulillah. To Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah.
Wato akwai wani baƙo na ne da ya zo daga Kano. Kan ya zo muka yi waya da shi, ya ce da ni da Allah in sama masa gun da zai ɗan samu ya zauna zaman haya. To, ya ce in samu gida mai ƙwari. Wallahi in gaya miki halin naku na mata. Kawai in gaya miki wai an sami gida an komai sai matarsa ta gaddame ba ta zo ba.
A'a.
Ita dambu taliya sai dai ya barta a Kano. Ya juya dambu taliya ta ce ita fa ba za ta zo ba.
Wai me yasa mata suke yin haka ne?
To, gashi ya riga ya taho. Yanzu ya zo zai kama aiki ranar Litinin.
A'a, me za ka ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Sai na ce to yanzu abin da za a yi shine akwai gidan 'yar uwata. Tunda akwai ɗakuna da yawa a gidan nan. Wannan ɗakin na daga yamma nake son a taimaka da Allah a ɗan bashi masauki kafin Allah ya sa in sama masa shago. Tunda kin ga ai ba a ce ya zauna a cikin gidan mata ba. To.
Allah sarki, ai ba damuwa. Dama kawai ka kawo shi, ai nawa naka ne, babu wani matsala, kawai ka kawo shi.
Na gode, na gode.
Ba matsala.
A'a, na gode. Ai dole a tambayi mai kaya.
A'a wallahi ba komai, ka kawo shi kawai.
Eh. To insha Allah.
Eh, ba matsala.
To na gode fa. Na gode ƙwarai.
Ba damuwa, na gode.
Eh.
A gaida mutane.
To zan kashi in Allah ya yarda. Na gode, za su insha Allah.
Ta za su. Na gode, sai kun zo.
Na gode. Allah saka da alheri. Hajjaju.
Assalamu alaikum.
Hajjaju.
Kun ƙaraso ne?
Eh, Allah ya kawo mu. Mun ƙaraso ga ni ga Malam Aminu.
Sannu Hajiya, ina kwana?
Na gajiya. Lafiya.
Mun same ku lafiya?
Lafiya.
Lafiya.
Lafiya alhamdulillah.
Masha Allah.
Madalla. Shi ne wanda nake miki bayani. Eh, kuma cikin ikon Allah na gaya miki mutum ne karimi. Eh, ba da wata matsala ko kaɗan. Wannan ne ma ya sa na ce masa to kaga tunda ba a samu gurin nan ba, abu ya zo min afja'atan, mu je in kai ka gidan 'yar uwata. Ko ba haka ba, Malam Ali, wannan 'yar uwata ce.
Allah sarki.
Hajiya, an yi zaman Jidda.
Allah sarki.
An jima a Jidda. To kuma dai Allah ya kawo zama a gida.
Allah sarki.
Eh.
To amma malam wane?
Mm.
Ni da na tsammanin dattijo za ka kawo min. Sai na kalle shi da ƙwarinsa. Sai na ga kuma da sauran shi.
A'a ba. Eh, ba dattijo ba ne. Amma kisan gwani ne, akwai shekaru. Eh, na tabbatar miki.
Malama da barka da dama.
To. Ma to nan shine ɗakin ko? Yawwa, dama shi nake magana.
Tunda dai ka san bai da matsala.
A'a, babu matsala. Babu matsala, duk da dai Kanawa ana cewa akwai ƴan ɗauki, amma dai Allah ya da wanda a'a ai ba hada abu.
Wai amma malama na ga ita ma a nan take kuma a nan zan zauna tana can ni kuma gani a nan.
A'a, mu nan ba ruwanmu. Ai ga gurinta, ga ɓangarenta, kuma kai ma nan ga ka abin nan ba fit kuma sai ka fice waje abinka ba.
Gaskiya ne.
Eh.
Ba damuwa.
Eh.
Amma akwai banɗaki ko ka san inda ba sai
A akwai banɗaki a ciki. Akwai banɗaki. Hajiya, bari in raka ciki.
To ka kai shi.
Eh, akwai banɗaki. To na abin nan. Ai bai da matsala ko kaɗan. Ba shi da matsala. Eh.
To yayi.
To.
Amma fa na ji daɗin kayan wannan baƙon da kai.
Wallahi. Wallahi wata addababbiyar matarsa ce in gaya miki. Yarinya duk ta kwaɓa al'amari. Yana fa shirin saka min 250,000 a banki wanda zan kama mai gida. Kawai sai ya bugo min kwatsam ya ce yarinya ta ƙi yadda. Wai ta ƙi yadda ta biyo shi. Na ce almura ya taho. Ya taho, to shine na ga ba ma je neman shago katsahan sai a yi masa tsada. Na ce bari mu zo in abin nan.
Gaskiya ne.
In zama hakan ba daɗi. Eh, in Allah ya yarda da ya abin nan zan abin nan. Daman matsalarsa gurin zagawa. Kuma na ce ma akwai masai. Eh, to shi kenan zan ƙarasa.
To, to mun gode.
Eh, zan ƙarasa.
Sannu.
Eh, to na fa gode fa. Na gode ƙwarai.
Ba matsala. Sannu.
Na gode. Eh, sai ka fito.
To, Diya yau an fara yake. Alo Diya. Haba dan Allah, ai ka bari mu gaisa mana, amma daga kira sai masifa ca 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 ca, ba za ka bari ko gaisawa mu yi ba. Ai tun da na ga baka kira ni ba na san lafiya ne. Tun da na ga baka kira ni ba na san lafiya, na san ba lafiya ba ai ko miya za ka kira ni a waya. To ni dai dan Allah yanzu ka yi haƙuri kawai, dan Allah abu ya wuce. Yau godiya na ce, ka ɗan kwana biyu a garin nan, na san ka ɗan huta. Ko in turo maka numban Umma, in ya so sai ka samu ka je ku gaisa. Hello? Kai? Lalle ma wannan mutumin kashe min wayan kai dan kawai na ce ka je gidanmu? Wannan matsalar ka ce. Ka je oho, in ma baka je ba oho.
Wallahi yallaɓai. Ni abin da yake ban mamaki. Sai ku ce kun fito aiki.
Eh.
Ni kuma sai in zo in gan ku cikin sanyi, in ga ba wani aiki kuke ba.
Malam wane aiki aka ce aiki dole sai an ga ana ta gudu an shiga an yi gumi shine aiki kawai. Ai ƙwaƙwalwar mu ce take caji.
To, aikin ƙwaƙwalwa?
Eh, ita ma tana tafasa da zaka ganta yadda take aiki da ka sha mamaki. Shi sa zaka ga mutum kai gashinsa na fita, gashi yana fari saboda yawan tunane-tunane.
Gaskiya ne. In ka bibiya ka haɗa da mai faskare ai za ka ga ɗan boko yana cin banza. Ƙwarai da gaske. Haka ne.
Allah ka iya mana kai ƙoƙari da ka gane gurin.
Amin. Ai tun da ka ce mun kusa da sakatariya, ai zan gane gurin.
Gaskiya malam wane ba zan gushe ba ina mai ƙara miƙa godiya ta gare ka. An min karamci sosai na ji daɗi gaskiya.
Alhamdulillah.
Eh, an kyautata min matuƙa da gaske. Na ji daɗi kuma ita kanta Hajiya
Eh.
ba laifi gaskiya.
To alhamdulillah.
Ta kyautata kuma babu ƙyama ba wani abu gaskiya alhamdulillah.
Eh, alhamdulillah. To masha Allah. Ai dama babu abu mafi daɗi irin ka haɗa ne.
Gaskiya ne.
To ai iya yawansa iya ladanka.
Da ana ta cewa ba na son zuwa ba na son zuwa amma dai gaskiya yanzu na samu nutsuwa kuma na san Kaduna gida ce.
Alhamdulillah. Ka ga yanzu dole a yadda cewar mu Zazzagawa iyayen gidan Kanawa ne.
A gaskiya gaskiya.
Eh, to ai na gode Allah ne ma.
A'a ba fa wannan magana.
To tunda mutumin da ka zo aka ce ga guri, ga cewar ga abun nan abun nan ai ba abun nan ai.
A'a, amma kuma ai sai da na ba da.
Eh, kuma haka ne ba ka ɗan ga abun nan gaskiya ne.
To.
Eh, da wannan ɗan eh
Amma dai alhamdulillah dai. Ba su dai zama iyayen gidanmu ba, amma dai kam dai sun zama abokanan juna.
haka ne.
Na gode sosai, Allah saka da alheri.
Amin amin. Allah ya taimaka mana.
Amin malam wane.
Allah ya taimaka mana.
Amin, na gode ƙwarai da gaske.
Eh, Allah ya taimaka mana.
Amin.
Yanzu haka wani sallahu aka bani a can wajen GRA aka ce in samo gida mai boys quarters.
Na'am. Mm. Mm.
To in wannan ta faɗa ai Allah da sai na sai babur.
Mm. Ah, to Allah ya taimaka, Allah ya taimaka.
Insha Allah.
Allah ya jagora.
Ai can ɗin zan yi.
Na gode, kai ba account da gare ka bari in tura maka, ni ba ni da cash gaskiya.
Ai wannan banki suna hana alheri ba. Amma in ka fito ai za mu haɗu.
Insha Allah.
Eh, za mu haɗu.
To shikenan, to Allah ya taimaka.
Eh, na gode.
To Allah, na gode sosai malam wane.
Na gode. Na gode, na gode ƙwarai.
Na gode ƙwarai.
Na gode.
Malam wane.
Hai. Ana fama da zafi. Wato ai abin da yake faruwa ni dai kin ga Hajiya idan aka ce zafin nan ya kama to wallahi ba ni da kataɓus. Kin san abinki da maulin namu Allah ya yi mu manya. Sai ki ga maiƙo ya taso ga ruwa ya taso.
Wallahi ai zafi yanzu lokacin shi ne. Gani ma ina haɗa zufa ba.
Eh. Kawai ina zaune ba sai na ji kira bagatatan. Na ce to Allah ya sa baƙo bai kwantaro tsiya ba.
Kai, wannan baƙon ai ba zai taɓa yin laifi ba. Ai hasalin ma kiran da na maka a kan shi ne.
To. A kansa? To Hajiya Allah ya sa ba sata yi miki ba Hajiya.
Ina son in tambaye ka ya halayyarsa, ya kuma mu'amalarsa da jama'a.
To Hajiya maganar halayya ai kusan in ce na gaya miki komai. Shi wannan bawan Allah da kike gani a kanan Kaduna fa ba wanda ya sani sai ni. Mun taɓa haɗuwa da shi a sakatariyarsu. To daga nan muka yi musayar lamba kuma na gaya masa sana'a ta dillanci ne. To ina ya Allah babu ya Allah kawai sai wayarsa na gani ya ce min a sama masa gida a Kaduna. Na kwa samu. To aka samu kuma gashi wannan mata tasa ta zo ta yi lalata. Sai ca ta ita ba ƙaddabas ba za ta zo Kaduna ba. To kuma shi ne sai Allah ya kashi dai na kawo wannan. Amma dai magana ta gaskiya kin san mu da bincike-bincike. Na bincika an ce min a kanan ɗan gidan manya ne. Eh, amma dai aiki yake yi ƙaramin aiki ne gaskiya. Eh.
Ni fa malam wane, ba wannan tambayar nake maka ba. Wannan baƙon tun ranar zuwan ku gidan nan na farko idona kallonsa da zai yi, na ji ya kwanta mini.
To, Allah mai iko. Hajiya a ce kuma abin da ya faru kenan.
Na haka maganar da nake a nan shine na gan shi ne na ji ya min ina son shi, yaya mu'amalarsa, ya kake ganin, shawara nake nema a wajenka.
To Hajiya na ga kamar mun wuce nan gurin. Ai nai miki bayani. Ni dai a nan Kaduna kusan in ce ni dai a fahimta ta ba wanda daman ya sani sai ni. Mun taɓa haɗuwa a sakatariya ta ma'aikatarsu. To daga nan muka saba muka yi canjin lamba. To ilai kuwa da zai nemi guri a Kaduna ni ya fara nema. Ya ce da ni tun da sana'a ta dillanci ce ɗan abun nan.
Gaskiya ne, kuma maganan masauki a cikin gidajen nan nawa za ka iya zuwa ka nuna shi ya zaɓi guda ɗaya. Sadaki ma ni zan bayar kuma haka zan taimaka da jari da zan yi domin na ji an ce albashin nasa ma ba mai kauri ba ne.
Har sadakin da zai bayar. Allah iko tsuntsu daga sama gasasshe. To shikenan ai yanzu abin da za a yi Hajiya kin ga dai ke mace ce ba kya same da wannan magana ba. Don haka ni zan same shi in kora masa jawabi. Kuma abin da duk muka yi za ki ji in Allah ya yarda. Amma na san cewar ai an yi an gama. Wannan abu in Allah ya taimaka ya faru ta hannuna ai alhamdulillah. Eh, saboda bala'iyyan mata ya gamu da ita. Wallahi ya gaya mun ko can ɗin ba zaman daɗi yake ba. Ba zaman daɗi yake ji ba. Kawai in gaya miki dai ana dai zaune da kafira. Aka buga aka raya ya ce mun ko ya dawo Kadunan fa ba lallai ya ji daɗin zaman ba. To amma dai a hakan A hakan dai to ita ma hakan ma ta ce fa ba za ta dawo. To amma yanzu in Allah ya taimaka ai ba mamaki ma hakan ce ta kawo shi.
Gaskiya ne.
Eh, in Allah ya yarda.
Sai na ji ka.
Wannan abu Allah sa a yi da mu.
Amin ya Allah.
Eh, Allah sa a yi da mu.
Ku ne kullum Hajiya yi aure, yaushe za ta yi aure? To yanzu ne Allah ya kawo shi.
Eh, ai komai da lokacinsa. Eh, Allah ya kawo lokaci. Haka ne. Kaga ai tun rabuwarku da Zangina. Ai biki kuma cewa ga to shi kenan dai. To Allah tabbatar da alheri. Eh, Allah tabbatar da alheri.
Fata na dai Allah sa ya amince.
A ba damuwa. Insha Allah zai amince shi da bai da ko sisi. Ba damuwa.
Na gode.
Na madalla.
Sai na ji ka.
Eh to. A'a.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum assalam.
Malam wani.
Na'am. Ashe kana kusa ba ma nesa kai ba.
Dama kai ƙwarai kuwa.
Ai na zata gun aikin ka tafi.
A ina, yau ai ba aiki.
Eh, au, haka ne.
Yau mun an hutu aka bayar, to kuma kaga tunda gobe za a sake komawa kaga ba dama mutum ya tafi ai dole dai sai ka zauna, saboda in ka tafi kwana ɗaya yaushe zaka je ka sake dawowa.
Eh, Gaskiya ne.
Sosai kuwa.
Ah, ina lafiya?
Alhamdulillah malam wani.
Madalla. Eh, ai yanzu na zo gun Hajiya muke ta hira. Eh, Allah mai iko.
Kuma dai alhamdulillah maƙotan ma dai duk ba laifi.
Eh, to alhamdulillah.
Gaskiya dai malam wani ba abin da zan ce da kai sai godiya, dan gaskiya gidan nan alhamdulillah ba mu da wata mishkila.
To, to alhamdulillah, alhamdulillah. Ai yanzun nan muke magana da ita. Ka san fa ita Hajiya larura ta haɗu da ita a rayuwarta. Billahi lazi mijinta na farko addababbe ne. Kai, ni ban taɓa ganin kafewa irin ta Zangina ba. Bai da mutunci. Zangina haka ya dinga shuka mata rashin mutunci. Ai ina mai tabbatar maka da cewa auren Hajiya na farko har zuwa lokacin da suka rabu da Zangina tana da ɗanyen goyo, amma haka aka rabu dutse a hannun riga. Billahi tana jan ‘yarta muna ja, haka aka rabu baran-baran. Daga wannan lokacin zuwa yanzu ai ba mu ƙara kula danginsa ba. Yarinya fa an aure da ita, amma ba wani sha'aninsu da muka ƙara shiga. Gwara ita ma an ce suna waya da yarinyar. Ni ko kula su ba ne ahalin Zangina, me zan yi da su?
Ka abu bai daɗi ba.
Ina.
Subhanallah. To Allah ya kyauta.
Amin.
To Allah ya rufa asiri. Ni bari in shiga.
Amin. Amin. Amin na ce ba?
Eh.
Ai magana nake so yi da kai.
Na'am.
Eh, wato cikin ikon Allah Hajiya ce take gaya min. Ai wato tun zuwanka gidan nan ran da na kawo ka ta ƙyalla ido ta ganka wallahi ta ga cewar fa ta ga mijin aure.
Malam wani ni kuma?
Kai ɗin fa.
Subhanallah. Eh.
Haka Allah yake ikonsa. Billahi lazi in gaya ma ba yadda ba mu da Hajiya ba tun kan ta tafi Maka. Cewa samu miji ki aure da sauran ƙuruciya Hajiya ta ƙi. Amma yanzu ganin ka gaya ma wallahi sai ta ce ai ita ta ga mijin aure.
Ai haka malam wani.
Aha. Ai tunda an matsa a yi. Ai haka abu yake. Yanzu kai kanka da take gaya min sai na ce alhamdulillah faɗuwa ta zo daidai da zama. Tunda kai ma kana haɗe da kidibibbiya a can tana ta munana maka. To kuma yanzu Allah ya kawo ka nan. Hajiya fa abin da ta ce in baka albishir. Ai daidai da sadakin ma za ta bani in baka ka bayar. Wallahi tallahi.
To.
To kaga me muka manta?
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda.
Na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulai.
Ɗan albashinka in ba zai riƙe mace biyu ba kar ka damu. Hajiya tana da gidajen haya, tana da 'yan abubuwa da dama wanda ta za ta riƙa dogara da kanta. Don haka kar ka yi fargabar wai wannan abin zai ƙara maka nauyi a gun aiki. Kawai dai ba mamaki waccan wahalar taka ce ta baya Allah ya za ka farke a nan. Eh, eh, a'a, ba mamaki Allah ne ka fanshe wanka.
To, ikon Allah. To Allah ya so malam wane, dukkanin al'amura na ni ina miƙa su ne ga Allah subhanahu wataala. Kuma dukkanin abin da ya zo ina ƙaddara shi a matsayin wani al'amari na hikima daga Allah. Da haka ba damuwa, insha Allah zan ga abin da ya kamata.
Yawwa, to shine a yi wa wacan gida waya kawai in za su turo mutane su turo mu zo a shafa.
Insha Allah zan
Ai da magariba sai a shafa abin da wallahi tallahi.
Malam wane kuma
Eh, auren bazawara ko da yaushe ana iya ɗaurawa.
kamar siyan tinkiya ai.
A'a, har magariba ana iya ɗaurawa. Kai har bayan isha. Billahi lazi mu a nan aure ɗaura shi muke na bazawara.
Allah ya sa mu dace.
Eh, to ba damuwa, ba damuwa.
To shikenan dai malam wane, za mu yi magana insha Allah. Za mu yi magana insha Allah. Na gode ƙwarai.
Kuma wallahi yau ɗin na tashi siriri.
To.
Eh a'a, ba ta ba ko an taɓa muka wani duka abun nan ai. Eh haka dai na tashi wallahi.
Da ɗan ragowar canji na dama da zan saya wurin ba.
Eh, to to madalla, madalla.
Da ɗan ragowa dama ga wannan a to ba laifi.
To ka gani, ka gani ba?
Assalamu alaikum.
Ai daɗin alheri kenan. Na gode fa, na gode.
To madalla.
Malam Aliyu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dawo?
Allah ya nufa.
Sannu. Daman ɗan wani abu ne haka nan na ce bari kai ma ka ɗan taɓa.
To, da wahala haka hajiya? Na gode ƙwarai. Na gode sosai. Na gode. Na gode.
Malam Aliyu, na ce Malam Wani bai maka bayani a kan maganar da muka yi da shi ba?
Na'am. Eh, gaskiya ne ya yi min magana. Ƙwarai mun yi magana da shi. To amma dai dama cewa ne bari na bari idan na shigo mun samu lokaci sai mu sake tattaunawa da ke. An ce wai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi don na ji haƙiƙanin yadda al'amarin yake.
Haka ne. To tunda yanzu Allah ya shigo da kai ya kamata mu yi magana ko tun da gani ga ka.
To haka ne. Hajiya ba za a ƙi ta taki ba gaskiya. Saboda ina ganin kamar kusan hakan ma zai ɗan fi zama da kwanciyar hankali. Duba da cewa dai gashi Allah ya riga ya ƙaddara zama da ni da ke. Kuma ko da ba a yi hakan ba ina da tunanin gaskiya dama an nemo wa kaina kariya. Saboda zaman a haka ba zai yiwu ba. To ko da ba a nan ɗin ba dai zan yi wani gurin. To idan wannan ɗin Allah ya sa da alkhairi ina ganin ba za a ƙi ba. Wata hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara haka. Sai dai ban sani ba ko shi malam wane ya miki cikakken bayani. Gaskiya ni da yake ina da aure kuma ba dan ma an samu akasi irin ita mai ɗakina ta ƙi amincewa da maganar tahowa ɗin ba, da ba lallai ma hakan ta faru ba don ba lallai na zauna a nan ba gaskiya. To kuma rashin amincewar tata ne ya sa haka. Duk da dai ina ta ƙoƙarin ya zan yi na ga na shawo kanta al'amura su daidaitu. Ƙwarai kuwa.
To gaskiya ya min bayani. Ya min bayani bai ɓoye min komai ba. Sai dai ina fata ko shi ma ya maka bayani cewa ni ma na taɓa aure. Amma tun da na rabu da mijina, baban yarinya na, ban sake yin wani aure ba. Daga nan ma da muka rabu Saudiyya na koma da zama, sai kuma yanzu da Allah ya dawo da ni.
Eh, alamu sun nuna haka kuma ya min cikakken bayani gaskiya. Kuma duk wani abu da ya kamata na sani dangane da ke dai dole ba ni da wani ido sai shi malam wane ɗin. Eh, yanda ya yi shi zai miki bayani a kaina dole ke ma shi ne zai min bayani a kanki. To idan har ba wani matsala ina ganin in za mu yi magana da shi sai kuma mu ga me ya kamata a yi. Da kuma fatan Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi a tare da mu gabaki ɗaya.
Amin. Na gode. Amin.
To bari in shiga in ƙarasa. To na gode sosai.
Assalamu alaikum Umma. Na ina wuni?
Rafi'a, kuna lafiya?
Lafiya ƙalau wallahi. To ya gida?
Madalla. To ya mai gidan naki?
Lafiya ƙalau alhamdulillah. Wannan dai wayar Samsung ɗin nan da kika santa dai Umma ita ce har yanzu a hannuna. Wallahi wannan mutumin Umma mugun mammaƙo ne da shi, ba a cin kuɗinsa kwata-kwata, mammaƙo ya masa yawa gabaki ɗaya. Kwanan nan fa mijin ƙawata ya saya mata iPhone 13. Babu yanda ban yi da shi ba, sai bin shi nake in gaya miki Umma, har yanzu ya ƙi ya siya min wayan nan wallahi.
Ina so dai in ƙara tunatar miki da cewa zaman aure sai haƙuri. Kina ji? Idan mace tana kasance mai haƙuri a gidan miji, to takan ci riban zaman aurenta. Ki sani a yanayin da muke ciki su mazaje yanzu kaɗan suke jira, a sama suke. Daga ka musu abu kaɗan shi kenan za su tunzura. Amma idan kika kasance mai haƙuri, komai zai wuce.
Eh Umma, na san ana cikin halin babu, amma fa wallahi in kin gan shi babu to babu ma yanda za a yi a ce wannan mutumin bai da kuɗi. Kullum sai ƙiba yake yake ajiye tumbi. To ko ina mutum a ce babu yana wannan ƙiba yana ajiye tumbi, Umma, kawai dai ya ƙi ya siya min.
Rafi'a, ina gaya miki. Kar ki sake min irin wannan maganan. Wani irin maganan banza ne wannan? Ki kasance mai haƙuri, biyayya shine zaman aure. Kar na ƙara jin wani matsala tsakaninki da mai gidanki. Dukkanin wani matsalar da mace bata iya gyara shi a cikin gidanta ba, to ba malukin da ya isa ya gyara mata shi.
Umma, wallahi haƙurin nan ina yi, inda bana haƙuri da mutumin nan da ba haka ba wallahi. Ina haƙuri daidai gwargwado da mutumin nan. Kawai halinsa ne wani iri.
Bari in ta sake tunatar miki da abun da ke kika sani. Haƙurin da na yi a gidan mahaifinki, ke ma kin san irin kalan haƙurin da na yi har sai da Allah ya kawo lokacin rabuwa. To ta yaya a ce ke ba za ki iya yin wannan haƙurin ba? Duk yadda ya je ya dawo sai da na iya haka haƙuri da shi har sai lokacin da auren ya ƙare. Ba son raina ba. Ke ma kuma kin san wannan. Da lokaci ya yi kuma aka rabu, ya na iya? Komai mutum baya yin silarsa sai idan Allah ya yanke ta.
Ke ma wai Umma ki zo ki zo ki zo kin ƙi ki zo, laifin nan fa ba fa ni na yi miki laifin nan ba, Abba ne ya miki laifin nan. To don Allah ta yaya laifin Abba zai shafe ni? Umma, yaushe rabon da in ganki shekara nawa don Allah don Annabi Umma. Ya kamata ki yi haƙuri ki manta wannan abun, don Allah ki zo ni ma in ganki.
Zan sake kiran ki.
Ai koyaushe haka kike cewa Umma, koyaushe haka kike faɗa.
Na ji.
Zan yi farin ciki da zuwanki sosai wallahi. To shikenan, insha Allah in ya dawo zai zo zan faɗa masa in Allah ya yarda. Na gode Umma. Sai mun yi waya.
Hello, assalamu alaikum. Wallahi lafiya lau, ya abubuwan, ya Kaduna? Wala ofis ga mu nan muna ta fama. Eh, na'am. Allah mutumina. Ƙwarai kuwa mun yi magana shi. Kai da dan Allah ka bari. Kai wai jibi-jibin nan? Mutumina, to abu haka shaf shaf. Ba dama ma mu zo kenan? To alhamdulillah. Abu dai ya tabbata. To Ubangiji Allah ya tabbatar da alkhairi. Kaga dai kai ashe rabo ne ya kai ka can. Wai bata sani ba? Allah. Ba wanda zai sani. Ciki lafiya, baka lafiya, sai ma dai ƙarin samun lafiya. To Allah ya tabbatar da alkhairi. Ah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. To sai mun yi magana kenan. Kai, mutumin nan dai ya shiga Kaduna nan dai da kafar dama.